Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. A jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, ina tafe da lecture na a yau mai taken "Kar ka manta". Kar ka manta, dukkanin abin da yake fitowa a rayuwa yana da ɗimbin tarihi. Ban cika son mutane suna mantuwa da dukkanin abin da ya wuce ba, saboda akwai abin da dawo da shi kishi yake sa maka. Bai kamata mu dinga mantawa da abin da ya faru da mu jiya ba. Yana da kyau mu dinga ajiyewa a cikin zukatanmu, saboda ba don komai ba tarihi yana da matuƙar ma'ana a wajen waɗanda za su zo bayan ku. Kar ka manta. Tafawa Ɓalewa, ranar da ya yi bayani a Lagos haka aka yi assassinating ɗin shi. Ɗan ina ne? Kada ka manta abin da ya faru da Sardauna. Bai kamata ka manta abin da ya faru da Ramat Muhammad ba. Bai kamata ka manta abubuwan da ya faru da manyan shugabanninka na Arewa ba. Ya kamata ka nemi tarihin su Alu Ɗan Sidi. Ya kamata ka nemi tarihin irin gwagwarmayar da su Abdullahi Gwandu suka buga, ba don komai ba saboda wannan yankin ya zauna da addu'o'i da suka yi. Yana da kyau kullum ka dinga tuna abubuwan da aka ya faru jiya. Menene ya zo yake wakanar da su yau? Kada ka manta da cewa an gina muku makarantu ne fa, saboda in 'ya'yanku sun taso su zama mutanen kirki a doron ƙasa irin na Najeriya. Kada ka manta cewa fa waɗanda suka gina makarantun nan sun gina ne saboda gobenmu. Kada ka manta cewa waɗanda suke riƙe da guraren yanzu sun yanke filayen sun siyar don kuma su zage mu. Kuma a haka suke zagin 'ya'yan da muka haifa, ba don komai ba saboda suna cewa ba mu da tarin ilimi, jahilci ne ya sa muke aikata mummunan ɗabi'a. So bai kamata a ce shugabannin ƙasa suna manta hakkin da yake wuyansu a kan 'ya'yan ƙasansu ba. So kar ka manta, an hana ka karatu ne saboda duk yanda aka juya ka za ka bi. Kar ka manta an kashe kamfanoninka ne saboda ba za ka iya tantance haram da halak ba. Sannan kada ka manta dukkan wanda kake nema ka dakatar da shi akan ya zaɓi abin da zai aiwatar wanda ya kasance zai ci halak ko haram, har in zai samu abin da zai ci saboda zafin ƙasar da gobaranta baya iya tantancewa. So kar ka manta in ka zo ka ce za ka faɗa mishi, za ka iya samun matsala da shi. Bai kamata mu dinga manta aikin alkhairi ba. Bai kamata mu dinga manta kishin mu ba. Bai kamata mu manta inda muke ba. Kuma bai kamata mu manta yanzu ina za mu je ba. Ba wata ƙasa da take tunƙaho da yawa yana haifar mata da talauci sai ƙasarka. Ba wata ƙasa da take juya bakin bindiga maimakon ta kare talakawan ƙasanta kuma ake juyawa su kuma ana kashe su. Ba wata ƙasa da ya kasance ba za ta iya ɗaukan ɗawainiyar mutanen da suke cikin ƙasan saboda su ne al'ummanta ba. Yau in ya kasance babu Najeriya, to wa za ta mulka? In ya kasance babu talakawanta, ya sunanta? Ya kamata kar mu manta cewa kishi yana da matuƙar muhimmanci. Sai dai kaico. Babban abin da yake bani ƙalubale yake sa ni kuka ko hawaye shine ba inda ya kai arewacin Najeriya yawan matasa, ba inda ya kai arewacin Najeriya mutane masu kunya da alkunya. Yau ina wannan kunyan, ina wannan alkunya? Saboda kawai mun koma rayuwar ya za a yi mu rayu. Mun koma rayuwar mu yunwa muke ji. Mun koma rayuwar cewa kawai duk abin da ya zo ba ma tantance halak ɗin shi ko haram har in za mu ƙoshi. To duk al'umman da aka jefa ta cikin wannan bala'i, kada ku manta, wallahi ba abin da ba za su iya aikatawa ba. Shi yasa duk lokacin da aka kama yaro ya yi ɓarna ko ya yi sata, burina in yi mishi nasiha na karɓa abin, saboda ba zai taɓa mantawa da abin da kai masa ba. Da so yana zama samu, da ba za ka gan shi a wannan gefen ba. So ɓarnan da aka yi mana ne, shi ne yake mana naso yake tunkaro mu, kuma bai bar ɗanka ba ko ɗana, bai bar ‘yarka ba ko ‘yata, kazalika ba zai bar ƙaninka ba ko ƙanina. A haka ya kamata mu ci gaba da rayuwa? A haka ya kamata mu zauna ba mu da kishin kanmu? A haka ya kamata mu zauna ba za mu iya yin Dauriya da abin da yake damun mu ba? Saboda gobenmu muke tunani, saboda rayuwarmu ta gobe, saboda rayuwar 'ya'yanmu ta gobe. Ku duba halin da iyayenmu suka shiga, suka tafi suka bar mu. Ku duba halin da muka zo za mu tafi mu bar 'ya'yanmu. Su ma fa bai kamata ka manta cewa za su tafi su bar jikokinka ba. To sai mun taru gabaki ɗaya, shine na ce maka kar ka manta. Kana da matuƙar kima, kar ka manta kana da addini, kar ka manta kai masoyin Annabi Muhammadu ne, kar ka manta da dukkanin abubuwan da gwanina, gwaninka ya shimfiɗa a doron ƙasa na adalci. Kada ka manta cewa dukkanin wani abu da ka samu yau a duniya, wallahi albarkacin gwanina ne, gwaninka. Amma ya kake koyi da rayuwa? Bai kamata mu ci gaba da tafiya a haka ba. Ya kamata mu so junanmu ne. Kar mu yarda cewa dukkanin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba su da magani, ba wani abu da ba yi da magani. Duk yanda muke so mu tafi, mu tsaya da ƙafafunmu, wallahi tallahi sai mun fahimci ilimin da yake cikin duniya, saboda a dunƙule yake. Ko dai ka karantar da kanka, ko in ta tashi karantar da kai, kar ka manta haka. Saboda Bahaushe ya yi karin wata magana yake cewa gantali, ya ce kuma tabar ƙoƙo. Da ya tashi sai ya ƙara buga wani misali, Bahaushe babban mutum, sai ya ce duniya budurwar wawa. Ina cikin sauraron rayuwa sai na fahimci cewa akwai wani mawaƙi da aka yi da in ana Zaɓi Sonka, za ka ji yana cewa yawan mutane su ne kasuwa, ya ce ku raba mu da tarin rumfuna. Yawan da mutanen suke Najeriya, wallahi abin da na siffanta bayanin arziki ne. Amma yau ga yawan mu yana zama za mu koma muna lasan ko muna yankan naman junanmu. Ba don komai ba saboda an shimfiɗa diagram ɗin abin ne, kuma shi ne yake nema ya ci mu. To ina mafita? Mafitar shi ne ka sa kishi a ranka. Mafitan shi ne ka dinga kallon gobenka. Mafitan shi ne ka yi ƙoƙari ka koyi zama da matsaltsalinka. Mafitan shi ne dukkanin ɗan adam ɗin da yake tafiya a doron ƙasa, wallahi kar ka manta yana da tashi matsalar, amma kowa iya riƙe ta yake yi ya tafi. Da talauci na magana, wani in talaucin shi ya magana, kai tsugunawa za ka yi ka gaida shi, kuma kar ka ga wai rigar da ya sa, amma ya yi haƙuri sai ya rungumi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ban cika so mutanenmu suna mantawa. Wannan abin da muka zo muka tsince shi a wannan space ɗin, dukkanin abin da yake tafiya akan gundarin bayanai ga su nan suna nuna maka amma baka gani. Sai nake ce maka abu ne akan matan sarki. Wannan abin da suke gindayawa sai nake ce maka kalli gaban ka ɗan uwa. Sai na ce ma kuma bari in zama maka hayaƙi fidda na kogo. Wannan abin da ake ginawa a duniya sai na nunar maka yi ƙoƙari ka zama matankaɗi saboda ka iya bakace dukkanin sharri. Wannan abin da ake ginawa a duniya sai na ce to ka zama arautaki makama zafi. Duk yanda Najeriya za ta matse ka da zafinta ka yi ƙoƙari ka daure. Amma abin da nake so ka gane, ba ni kaɗai nake so na gane ba. Ina son dukkanin matasa su gane. Daga ranar da matasa suka fahimci su waye, wallahi tallahi mu mutanen da muke arewa mun ci riba. Ba na son mu manta cewa mu mutanen da muke wannan yankin muna da kima da daraja. Ba na son mu dinga manta abubuwan da ya kamata mu dinga tunawa don mu gina rayuwarmu zuwa gaba. Muna da kyakkyawan manufa, muna da kyakkyawan ɗabi'a, muna da alkunya da kunya, muna da siffa da kamala, muna da sutura ta sawa, muna da yanayi na ladabi. Amma don girman Allah dukkanin ɗaya daga cikinmu da yake rayuwa yanzu mu koma mu kalli ya mu'amalar mu take. Kar ka manta cewa za a shigo wata sabuwar duniyar da wa iyaka iya da kanka ne. Kar ka manta dukkanin abubuwan da suke ginawa sun shimfiɗa shi akan takarda, kuma dukkanin abin da ya fito muka gani bai kamata ka manta cewa mun faɗa maka ba. Bai kamata ka manta irin gwagwarmayan da mentoci suka yi don ka fahimta ba. Bai kamata ka manta irin gwagwarmayar da suka yi suka hana idonsu bacci don su isar maka da saƙon ba. Bai kamata ka manta cewa dukkanin waɗannan abubuwan da suke zuwa za su zo su ci ka ne lokacin da baka kan tudu. To ruwa ne wallahi ko ka toshe hanyar shi sai ya yi nasa. Wannan tsunamin na tattalin arziki da ya zo a duniya, Ko ka toshe mishi hanya, sai ya yi nasa. Yanzu abin da za ka fara kallo da nake so ka gane. Na zo na kalle, sai nake cewa kai, yi ƙoƙari ka kalli wasu abubuwa mana tun a baya. Bayan da za a yi hakan ya yiwu. Saboda kai ka gwada bai yi ba, to shi Bature bai yadda da bai yi ba ne ko ba za a iya yi ba. Bayahude bai taɓa yarda cewa ba za a iya yi ba. A'a, ka je ka fuskanci tarihin waye ya nemi formula da jirgin sama ya fara tashi. Sai da ya so ya zauce, kusan ma ya zama mahaukaci. Amma daga zaran da ya samu formulan wannan jirgin saman da ya tashi, sai ka je ka binciki wannan formulan na jirgin saman a ina aka samu, a China ne, a Japan ne, a Korea ne, a Najeriya ne, a'a, a Asians ne, ko Qatar, ko Jordan, ko Lebanon, ba a nan aka samu ba. Wanda ya nemi formulan jirgin sama yana tsakankanin Yahudawan ƙasashen yamman nan ne, kuma duk duniya ba inda suke da wannan abin sai suka ɓoye ilimin. Sai dai a assembling jirgi a wata ƙasa, amma babban kamfanin da yake da jiragen sama na technology bai kamata ka manta a ina suke ba. A ƙasashe guda, the most largest aeroplane company, America da ina ne? Na faɗa maka cewa akwai abubuwan da suke faruwa a duniya, har na nunar maka da akwai kamfanin jirgin da yake yawo a duniya. Za ka iya ganin an sa maka Nigerian Airways ɗaya, za ka iya ganin an sa ma British Airways biyu, za ka iya ganin an sa Qatar Airways uku, za ka iya ganin an sa France Airways biyar, za ka iya ganin an sa maka Saudi Arabian Airways shida ko Saudi Airways shida, za ka iya ganin an sa kaza kaza. Amma ka taɓa ganin Israel Airways? Sai na ce maka to ka san ina ne nasu? Affiliating ɗin da suka yi da Ethiopian Airways ne. Saboda in ka ga kamfanin Isra'ila ba za ka hau ba. To suna nan da irin waɗannan kamfanonin a Najeriya. Suna nan da irin waɗannan kamfanonin a Tanzania, suna nan da irin waɗannan kamfanonin a Algeria, suna nan da irin waɗannan kamfanonin a guri kaza. Abin ba zai baka mamaki ba yanda suke diluting kuɗi ka gan shi kamar ruwa. Bai kamata ka manta haka ba. Na faɗa ma haka ne duk don ka iya tsayawa da ƙafafun diga-diginka. Na faɗa ma haka ne saboda ka gane me ake so a yi na yaudaranka. Bayahudi yana da wahalan sha'ani. Kar ka sake ka zama karensu, saboda a cikin karnukansu ne suke azabtar da mu. Da sun yi ƙoƙari sun zama sufa, sai dai a yi karta san kar, tashen yara, kura ta ci kura, sai aka ce to ta ci in ta samu. Amma in suka gina kan maka tsoro a zuciya, to sun riga sun ci galaba a kanka, kuma akan hakan suke, kuma akan hakan suke gina tsoro a zukatan mutane. Abubuwa suna ta faruwa a duniya kamar yadda kuka sani. Mentor sun yi ƙoƙari sun sanar ma da mutane akan abin da yake nema ya auku a duniya. Akwai wani bidiyo da aka sa yana ta yawo. Kar ka manta wannan bidiyon. Wannan bidiyon da aka sa yana yawo, da yawan mutane ba su san waye yake wannan maganan ba. Za su ga fuskan shi kamar wani Black American. To babban prophetical pastor ne a America. Na san shi fiye da shekara 3 zuwa 4. Na san shi yana yin anointing. Mafi yawancin pioneers, saboda biye-biyen mu, mun san me ake nufi da koinonia, mun san me ake nufi da anointing, mun san me ake nufi da prophetical or prophet somebody, abinda su suke faɗa. You understand? So wannan mutumin is one of the youngest pastor a America da kake ganin ƙasashe suke taruwa a stadium, a cika stadium ɗin, ya zo ya sending miracle, ya zo ya faɗa maka abubuwa mabambanta, ya ce maka kaza kaza, kana sauka kana da matsala, zai ce ‘ya'yanka kaza ne, gidanka kaza ne, kana aiki a guri kaza, an yi maka sammu ko asiri lokaci misalin ƙarfe kaza, amma yanzu bara a cire ma. So ya samu ɗaukaka ta wannan gefen. Firan da aka yi da shi sai yake gaya ma mutane yana mamaki a ce most of the Christian in the world, they didn't urge to believe what is coming. Ya ce there is a strong shift, shift, S H I F T, shift. Abin da ya faɗa kenan. Shift to where? Ina za a je? Shift to new reformation and transformation of economic process. Ya ce people are ignoring Bitcoin, right? Because they are very, very low in understanding about it before. And it is going to a way that people will start Thinking how to earn it. Ya ce, but there are some currency and people are still mining on it. Ya ce those ones are the future means of payment because there is what? Dynamic what? Shift. Akwai za a matsa, wannan matsawan da za a yi shi yasa nake ta cewa menene kake so ka samu? Na ce kar ka manta, dukkanin wani maƙiyinka da kake so ka yaƙe shi, to sai kana da irin makamansa. Ba ka iya yaƙan maƙiyin da baka da irin makamansa. Yau da ya kasance ƙiyayyar da ake yi ma Iran ba ta da makaman da ya fi na maƙiyanta ko irin makaman, to za ta zama ruwan ɗan wake ne da an fesa mata ruwa za ta sai ta zai kasance kamar tsumma a randa ne Iran, amma sai in aka taɓa ta ɗaya sai ta ramuwa dubu. Kar ka manta wannan. Me suke so su yi amfani da shi suke yaudaran shugabanninmu? Kuɗi. Sai nake ce maka to kuɗin yana da mene? Rikici. Dukkanin wani wanda ka karɓi kuɗin shi, ka karɓi me? Rikici. Zai sa ka yi abin da ko ka so ko baka so ba sai ka yi, saboda ya baka cin hanci da rashawa. Dalilin mene? Kuɗi. Saboda kuɗi yana da me? Rikici a cikinsa. Duk da haka bai wadatar da su ba, sai da suka yi ƙoƙari suka kafa mana wasu manipulations ɗin da suka yi manipulating ɗin ƙwaƙwalen mutane a duniya. Farkon abin da za ka fara kallo, 9/11. Da yawan mu muna ganin cewa wannan harin da aka kai sunan shi 9/11. A'a, akwai yanda suka fitar da formula of 9/11 tun kafin shekaru da yawa. Yana under diagram code ɗinsu na Illuminati and Freemasonic process. But saboda su dividing, su diverting kwakwalen mutanen duniya based on conspiracy, sai aka ce maka 9/11 Osama bin Laden. Saboda su ɗauki wannan kambun na yadda za su destroying ɗin wannan yankin, sai suka rene shi, sai kasance one of them. So duk mafi yawancin ƙungiyoyi, in baka manta ba a baya, wanda ya san ni can baya ya san ina faɗa the creation of the CIA. Waɗannan CIA su suka gurɓata tafiyar music industry da yake America, saboda ana ƙoƙari a yi ruining rayuwar matasan baƙaƙe da ya kasance they are well talented, sai aka karkatar da su akan harkan basketball, sai aka karkatar da su akan harkan fina-finai, sai aka karkatar da su akan harkan waƙa. Sai ya kasance dukkanin wanda yake waƙa ko yake fim ko yake basketball yana samun kuɗi na tashin hankali. Manipulation. Sai aka yi amfani da kuɗi, sai aka kunna rikici a cikinsu, sai su ɗaga ka, lokaci su sauke ka. Abin da ya faru da Michael Jackson, abin da ya faru da DMX, abin da ya faru da R. Kelly, abin da ya faru da Mike Tyson, abin da ya faru da Luther Vandross, abin da ya faru da me da waye, Bob Marley. So kar ka manta, ka samu biro ka rubuta, saboda har yanzu matasanmu suna tafiyan tatata bayan gabaki ɗaya in ka kalla muna da gata, sai aka ɗauke wannan gatan, sai aka bar mu muka zama mene? Muka rasa su suwaye. Duk lokacin da kake so ka yi tafiya da mutane to wani tudun mun tsira, yi ƙoƙari ka gina musu aƙida ta tarbiyya, yi ƙoƙari ka ba su ilimi, yi ƙoƙari su fahimci su suwaye. Na sha faɗa maka cewa dukkanin abu guda ɗaya yana kashe mutum biyu. Abu ɗaya ne zai kashe mutum biyu. Talauci baya zaɓen kai waye ko shekarunka. Kaga talauci ɗaya ne, amma mutane sama da biyu ko 100 suna shan wahala a hannunsa. Ba ruwan shi da kai baƙi ne ko fari, ba ruwan shi da kai ɗan Kaduna ne ko ɗan Kano, ba ruwan shi da kai musulmi ne ko Kiristan, ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da kai. So kar ka manta, abu ɗaya ne yake maka wancan illa. Sai wani abu ɗaya, sai maciji. Maciji in ya tashi zai sari mai ilimi ya mutu, haka in ya sari jahili me zai yi? Zai mutu. Sai na ce to waɗancan yaran da muke kallon su ba su da abin yi, ko sun zama ɓarayi ko 'yan shaye-shaye, ana zagin su a unguwa. A'a, kamar yadda suka san cewa in maciji ya sare su za su mutu, haka in mai ilimi maciji ya sare shi zai yi mene? Zai mutu. To da wannan jahilin da wannan mai ilimin in suka haɗu sai su kashe mene? Macijin, saboda su tsira da mene? Rayuwarsu. Haɗuwa za a yi da ilimi, haɗuwa za a yi da nazarta, haɗuwa za a yi da tafiya irin na mutane farko, sai ya haifar da ɗa mai ido. Ya Allah ka raba mu da makantar zuci.
Ba komai ba ne ya sa dukkan wannan bayanan suke fitowa saboda me? Rikicin kuɗi. Ɗaya daga cikin abin da zai tayar maka da hankali akan rikicin kuɗi, ba a je ko ina ba sai ga wasu mutane gungun ɗinsu sun tafi kotu. Dalilin Pi Network, duk akan siffa ta me? Rikicin kuɗi. Ba a daɗe ba na san wanda ya je prison a arewacin Najeriya saboda dalilin mene? Sidra. Rikicin mene? Kuɗi. A gefen kudu akwai wanda ya kashe abokin shi saboda ya ga abokin ya yi mining ɗin Pi fiye da shi. Duk akan mene? Rikicin kuɗi. Rikicin mene? Kuɗi. Me yasa nake ce maka ka kiyayi karɓan Pi ɗin yaron da yake maƙocinka? Ba ka yi amfani da matankaɗi ba. Me yasa na faɗa maka duba madubinka? Ka kalla to naka yi dishi-dishi. Saboda ɗan adam is a dynamic human being. Bayan da za a yi waɗannan abubuwan misali su fito da daraja, yaro ya ga kai ne sila, zai manta cewa kun taɓa wannan abin da shi. Zai manta cewa matar shi ce ko ɗan shi ba ta da lafiya. Zai manta cewa yunwa yake ji ya kawo. Zai ga gabaki ɗaya ka kashe shi. Saboda mene? Rikicin kuɗi. Da yawan mutane suna ɗauka inflation ɗin da yake tahowa yanzu zai tsaya ne, tsararren al'amari ne. Shi yasa na ce an mana me? Dabaibayi. Na ƙara ce maka tarnaƙi. Duk in ka tara sai ka zo ka rubuta a ƙasan jotting ɗin, sai ka rubuta an mana kisan gwani. To amma shi ramin ƙarya still na faɗa ma na ce ƙurarre ne. Za su ƙirƙiri annoban da za ta zo ta addabe ku. Mun faɗa. Wasu suka yarda, wasu ba su yarda ba. Aka faɗa muku cewa sun yi target ɗin abubuwa guda biyu genuine, amma a ciki in ɗaya bai yiwu ba ɗaya zai yiwu. Abin da suka fara nuni da shi shine yaƙoƙi da suka dinga faruwa a gefuna gurare mabambanta. Aka dinga tsokane ma juna ido, aka dinga yi ma juna aka dinga murguɗa musu baki, aka dinga nuna ma juna ɗan kira, aka dinga yi ma juna maganganu waɗanda ba su da, amma Allah ya tsayar yaƙin bai ankara sosai ba. Daman sun yi shi sama-sama ne saboda su lalata tattalin arzikin ƙasashen wasu gurare, ta inda za a fusatar da su su ce ba za su yi mu'amala da dalar America ba. In ba ku manta ba har nake cewa har in BRICS nation burinsu su karya dala, to America ita ma BRICS ne. Rikicin me? Kuɗi. Bayan BRICS nation sun fitar da kuɗinsu suka tabbatar da za su yi mu'amalan kuɗi a tsakankaninsu, Donald Trump ya fito yake cewa duk wanda ya yi ƙoƙarin juya ma dala baya zai sa mishi tax na 100%. Shugaban ƙasan India Modi ya fito da gudu ya ce ba a yi haka da shi ba, ba a rubuta za a dakatar da mu'amala da kuɗin America ba a takarda. So shi bai san da wannan maganan ba saboda ba me? Ba fact. Yanzu ya ce shi bai yadda ba. Yanzu ina labarin BRICS nation? Za su zo su gina abin da suka ɓarnata. Za a yi reconciling a duniya saboda akwai wata kalma da suke amfani da ita, wealth for humanity. WEALTH, wealth. For what? For human. Duk a under me? Quantum financial system. So it's left for you to believe and decide where the world is heading to. So in wasu Sidarians, pioneers, Kryptonians masu ɗimbin albarka, ku yi haƙuri mu ci gaba da bugawa a haka, ku daure don girman Allah. Na sani juriya tana da wahalar gaske, amma in mutum ya yi ta yana dariya. Ka san dalili? Da ka sake ko ka cika a wata Hausan kana murna, to gwara ka riƙe kana kuka. Da ka cika kana dariya, gwara ka riƙe kana kuka. Ku riƙe waɗannan kwai suka tsunami ne, ruwa ne ba a tare shi. Zai zo ya riske ka lokacin da ba ka da wajen tsugunu. Ba ma buƙatar hakan ne ya sa mu fahimci hakan. So da yawan mantuwa ba namu ba ne. Mu dinga sirka bayananmu da tarihi. Zai sa mafi yawanci wasu daga cikinmu su samu kishi. Wannan is a very simple things to understand. Duk inda za ka bi ka je ka yi lungu ka leƙa da saƙo, ba abin da yake trading sai akan abu biyu. Wannan matsalan ta coronavirus. Abu na uku, wannan tafiyan na Pi Network da ake gani a social media. Abu na uku, sai ya kasance darajarsa. A baya an ƙaryata, an ce ba yanda aka hakan zai yiwu, amma ƙarshe me yake nema ya yiwu? Abin da yake ta ba mutane dariya Shine yake nema ya tabbata ya zama gaskiya na GCV, Global Consensus Value. Tun a baya muna ɗaiɗaiku, har waɗanda muke tafiya ba su fahimta ba, yau gashi Allah ya sa wasu daga cikinsu suna fahimta. Ba wani mutumi da za ka kira shi da kosasi a arewacin Najeriya. Su suke integrating ɗinsu, kuma ba yana yi ba ne don ya faranta ma wanda aka ce ƙarya yake yi a walau ka yarda, walau kar ka yarda, duk abin da za a aiwatar a kan Pi Network, ni ko kai kada mu manta cewa ba za mu iya dakatar da hakan ba. Yanzu wannan GCV da yake reading on code da muke ta gani, shugabannin ƙasashe ne suka je suka rubuta shi a wajen. Fail to believe and understand da yawan wasu mutane suke kallon Pi. Pi ba na 'yan kasuwa ba ne ba fa. Pi na gwamnatin duniya ne. Pi ba na 'yan kasuwa ba ne, Pi na gwamnatin duniya ne. Su waye core team ɗin Pi? Akwai shugabannin ƙasashenka a cikin core team. Shi yasa da aka tashi sai suka ɗibe shi da babban masaki. Sai suka tabbatar ma da mutane cewa wannan abin kaza ne, kuma ka iya canza hakan? Ba zai yiwu ba. Wannan bayanan video clip ya fito mabambanta suna ce muku kuɗi kyauta ne yanzu. Ana kiran shi redistribution of wealth. GESARA NESARA C GCR, Global Currency Reset, WLF, World Liberty Finance, Quantum Computing Technology. An riga an ɗora stability na farashin Pi a wannan quantum computing technology ɗin, abin da kawai ake jira is activation. To yanzu waye za ka zo kana taɓaɓatu cewa hakan ba zai yiwu ba? Shin kana tunanin za a iya haɗiye inflation ɗin duniya ne a dala 10 ko 100? Shin kana tunanin cewa Pi yana da yawa? Ka san guda nawa iya aka yi mining? Guda abin da aka yi mining a cikin 65 billion. Abin da ya rage ake mining 59 billion, 6 billion. How many Pi aka yi lockup ɗin shi? How many Pi ya kasance is in available balance? So, kar ka manta, ba wanda suke da matsaltsalu mabambantan da suke so su aiwatar da tafiya da muke so ya zo da daraja irin mu 'yan arewa. Ba mu da makarantu, ba mu da asibitoci. Mun kasance mabarata duk da kayan da muke sawa. Sai ka yi ɗan murya za ka iya karyawa, haba ɗan uwa. To in ba ka yi hankali ba gaba gaba, ba nama ake ɗora ma sikeli ba. To in ba ka yi hankali ba ɗan wake sai ka gan shi a sikeli, sai dai a auna nauyin shi a faɗa maka kuɗin. An ɗauko hanya? Ko in tuna ma wani abu. Duk rikicin da aka yi na harkan kuɗi, Jonathan ya tafi ya bar masara a ₦6,000, 5,500, 5,000. Buhari da ya zo bai bar karagar mulki ba a shekara 8, ya riƙe masara a ₦20,000. An kira masara a 17,000, mafi yawancinmu suka dinga ihu suna ai azzalumi ne, baya son talakawa, wallahi kaza, wallahi kaza. Yau an wayi gari a shekara ɗayan Bala Bola nawa ya mai da masara? Masara sai da ta bugi ₦100,000. Ta dawo baya, ta koma ₦8,000 ɗin, ina take tafiya? Ka san me zai tafi gaba? Inflation. So ‘yan uwa Sidarians Pioneers, yana da kyau mu dinga leƙawa ba don komai ba saboda mu ga abubuwan da suke faruwa a duniya. Kar ka manta cewa sun taso duniya a gaba. Kar ka manta cewa sun rubuta tsarin abin da za su gudanar. Kar ka manta cewa dukkanin wani daƙi da minti ko sa'a suna nan suna kallon ina ne suka yi kuskure su gyara. To ni da kai fa duk mun manta mu su waye. Za ka iya kishin kanka ne har in ka gane allura tana da zafi. To duk an cake jikinmu da basalla kuma mun kasa waigawa mu gane wannan abin yana mana illa. Duniya mai dalla-dalla. Ɗan uwa, ya kamata ka fahimci haka. Yau in ya kasance Abubakar Sadiq ya ɓoye nasa, Malam Adamu ya ɓoye nasa, Sarkin Yaƙi ya ɓoye nasa, Malam Tijjani masu Bimi Baƙo su Fatima Bilbiski su AY Usman su wane su wane su wane su wane su wane su wane duk sun ɓoye nasu. Ɗan uwa, ya za a yi ba zan so ka ɓoye naka ba? To akwai basilla. Mata suna amfani da shi ne wajen tsaga gashin kai domin kitso. Duk ranar da ka bari aka caka maka zafin ya wuce na ƙwaƙwalwa, kar ka yadda hakan ya riske ka. Yi ƙoƙari ka yi addu'a, Ubangiji Ta'ala ya taimake ka, ka riƙe Annabi Muhammadu ka gani, wallahi sai an barka. Ba wani wanda ya isa ya zo jikinka saboda ka riƙe gwanina gwaninka kuma gwaninmu da ka.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi ma rayuwar mu albarka. Bari ka ji abubuwa da suke nema su faru. Na ɗauko gundarin tafiya akan yadda nake so na mu'amalantar da boys ɗin nan, Ubangiji Ta'ala bai bani dama ba ne sai yau. Kuma kwana biyu lafiya na ƙalau, alhamdulillah. Kawai jikin ne yayi nauyi, amma alhamdulillah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ma rayuwar mu albarka. Ka je ka yi bibiya akan waye John F. Kennedy. Amma abbreviation ɗin shi ana za ka ga an sa JFK. Yana nan a Twitter. Amma ka nemi tarihin shi historically a Google. A shafin shi na Twitter sai ya faɗar da cewa "Prepare for global lock shutdown. It's coming." Ka shirya ma kullewan duniya saboda tana nan zuwa, ba za ta jira ka ba. Ya fito da abin da za a yi a shutdown. Na taɓa faɗa maka a voice a baya, na saurari wani bayani da wani bawan Allah ya yi ƙoƙari sosai, amma at the end of the day sai ya ce ba za a hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba. Kawai dariya ne na ce Allah sarki, ga abin kuma a kusa da shi. Ɗaya daga cikin shutdown ɗin da ake magana zai faru akan activation of new network of EBS, Internet Broadcasting System. Ɗaya daga cikin shutdown of internet shine QFS, Quantum Financial System. Ɗaya daga cikin shutdown of internet shine zai baka mene? Quantum Computing Technology. Ɗaya daga cikin abin da zai baka na shutdown shine upgrade to the Basel system from the old modern way to the new modern way. Na taɓa faɗa maka wannan magana? Ya abubuwan za su faru? Kana tunani duka ne? Mm-mm. Suna nan a kusa da kai ma. Haka kawai za ka ga network ɗinka ya ɗauke from nowhere. Kai ta fama ka yi kaza ya ƙi yiwuwa. Server Google ya nuna maka cewa ba za ka iya shiga yau ba saboda there are some errors in the connections. Haka kawai kana kallon TV signal ɗin ya riƙe. Abubuwan suna ta zuwa kaman wasa ko? To ƙaramar maganan ce za ta zama babba. Muna nan, muna ji, muna kuma sauraro. Sai Sanata Shehu Sani na Kaduna, ba babban abin da ya fito daga bakin shi duk ɓoye-ɓoyensa, yana da matuƙar rubuce-rubuce based on activists as a human right. Ka san me ya ce? Sai ya ce the speed at which financial technology, the speed, ƙarfin gudun da tafiyan tattalin arziki yake yi akan fasahar kimiyya, ya ce is evolving seems, yana gudanar da abubuwan shiga a lokaci zai zo. Seems a time will soon come, lokaci nan ba da daɗewa ba, saura ƙiris jifan yara. When there will be no physical building. Zai ce zai kasance ba wani gini physically, gini building wanda aka yi, wanda ya kasance za ka iya taɓawa da hannunka, wanda ya kasance za ka iya shafa ko ka jingina. Ake kiran shi da mene? Banki. Ya aka yi fito wannan magana? Lokaci ya fara yi? To akwai waɗanda za su fito su yi maganganu irin wannan bayan shi, waɗanda in suka yi maganan sai ka kuma kanka da bango saboda takaici. Ƙasashen da suke da kishin mutanensu don su ingantar da mutanen, ya kasance sun samu abincin da za su ci, ya kasance sun ciyar da matasan ƙasar zuwa gaba don su sami ‘yanci, sai suke bi gidajen rediyo da kafafen sada zumunta suna gaya ma mutanen ƙasarsu, ku shiga ku yi wannan abin gida-gida. Ghana tana ciki, kaga na Pakistan da shugaban ƙasarsu ta sara musu, waɗanda suke son su mutanen ƙasarsu suna ci gaba. Kaga hikiman da China suke a ƙarƙashin ƙasa, kaga yanayin yadda suke haɗa tarurruka, kana tunanin ba tare da ilimi ko sanayya na shugabannin ƙasashen ba ne? Kar ka manta haka, kar ka manta. Ka ji na Shehu Sani? To bari ka ji abin da kuma yake faruwa na gefen banki da yanayin yadda ake buga kuɗi. A matsayinka na mai hankali mai dogon nazari sai ka tsaya kai tunani tsum, kai shiru, ka kalli gabas, ka ji abin da wannan Illuminati bots ɗin ya faɗa. You work for your money. You work for your money. Kana yin aiki ne akan kuɗinka fa. Ka je office, akan me kake aiki? Kuɗinka. Akwai rikici? Ka ce min eh. They print it out, sai ya kasance kuma suna bugo kuɗin of mene? Nothing. Suna bugo kuɗin akan ba komai saboda sun rage mishi darajar da ya devaluating. Ba za ka iya mu'amalan shi ta wani gefen da zai ɗauke maka ɗawainiya ba. Sai ka kalli kullum ana yajin aiki na labour saboda mene? Rikicin kuɗi. Rikicin me? Kuɗi.
In the process of devaluing your money, kuma ta hakan ne suke ƙara karya shi, saboda ba wasu turaku ko tubali da ake sa ma kuɗin ya iya tsayawa da ƙafafun shi don yi darajar yadda zai ishi ma'aikata. Kullum a me kake ƙarewa? Cin bashi. Kuma abin da zai zo ya rage maka ranar wata ya ƙare ka kai gida, za ka ga har kunya kake ji ka cire malum-malum ɗin, saboda mai ɗakin ka ta san an biya ka albashi kuma ka biya bashi, saboda mace ce mai sa ka rance, ka manta ta ci rancen ko ita kuma ta ce maka ka biya bashin saboda kana ɗaukar mene? Albashi. Ya ce sai me? Then they claim you owe them a portion of your money. Suna kullum tunanin su ai ka ɗan riƙe musu wani adadi na kuɗin su. Shi yasa za a dinga maka mene? Bita da ƙulli, ana zabge shi. Ta tsabaragen yaudara, kawo maka mota, a za ka dinga biya a hankali. Buhun shinkafa biyu, a za ka dinga biya a hankali. Kaza za ka dinga biya a hankali. Har at the end of the day ka ƙare rayuwarka a matsayin mene? Civil servant, wayayyen mai bauta. A masu bautan ma kai wayayye ne, a bawa kai wayayye ne, wayayyen bawa. Sai ya ce, and you think the society will collapse without them. Kana tunanin cewa duniya za ta ruguje babu su? Duniya mai dalla-dalla. Dan uwa, saura ƙiris ka gane abin da ake faɗa ma na ka riƙe zai zo. What happened next? Abin da ya kamata ka fahimta da nake ce maka what happened next. Na lissafa maka abubuwa da suke yunƙurin tahowa ko? To bari ka ji fassararsu cikin bayanai da na so ka gane. Na farko, a new dawn. The upcoming global transformation set for 2025. Muna so ka tabbatar da cewa yanayin yadda za a juya akalan kuɗi da za a yi transforming ɗin komai na duniya ya koma kan wani bai na code zai faru ne a wannan shekara. The countdown, ka fara ƙirgawa daga yanzu, has begun, saboda yana bugawa ɗip ɗip ɗip. Towards the series of groundbreaking event, ta inda za ka samu labarai masu zuwa ɗaya bayan ɗaya akan abubuwan da suke so su faru a duniya. Slated for 25, kamar yadda aka bayyana, promising a momentous shift. Ka ji kalmar me? Shift. Alƙawarin cewa za a matsa zuwa wani gefe na tattalin arziki. Zuwa wani mene? Gefe na tattalin arziki. Towards a restored republic and true global unity. Ta inda za a kiyaye, a killace, a gyara, a kintsa na gamayyar duniya ba don komai ba saboda a samu haɗin kan bai ɗaya. Key dates to watch. Ranaku masu muhimmanci da muke so ku zuba ido ku gani. 1 ga watan Janairu na wannan shekarar. Banks globally will need to comply with the Basel 3 ko standard. Insurance, dukkanin bankuna za su yi upgrading, ya kamata su samu wannan tafiyar. Ensuring all monetary holdings are got back, marking by beginning of an era of unprecedented freedom and prosperity. Sabuwar lokacin da za a shigo na kimanin tafiyar farin ciki mara misaltuwa da mutane ya kamata su fahimta kuma su gani. Su fahimta kuma su yi mene? Su gani. 3 ga watan Janairu na wannan shekaran, the announcement of global unity as former alliance. An sanar da yanayin haɗuwar kan duniya da alliance ɗin da za a yi na restructure, yanda za a gina tsari na dukkanin wani wanda aka saɓa masa, kai bari can, kai dena, kai ku ku bari yaƙin nan ba ma so, ku zo a haɗu. Na taɓa faɗa mana cewa hakan za a zo ya yiwu? Mm? Setting the stage for long-term international peace and cooperation, ta inda za a shimfiɗa tabarmar bayanai, haɗuwan kai, zaman lafiya da lumana da kuma haɗin kai mai ɗorewa. Ranar 5 ga watan Janairu, the public release of evidence. The public release of evidence. Bayyanuwar abubuwan da za a gudanar a bayyane. Na mene? Na harkan kimiyya. Include free energy devices. Abubuwan da ya kasance ba sa da buƙatar dukkanin wani abu na wuta wanda zai hana su mu'amala, ba kuma mai ƙarfi ba. And new healing technology. Sannan za a gudanar da wata technology wanda za ta dinga curing, ta ba ma mutane lafiya ko ta inganta lafiya.
Ko ya kasance silar samun lafiya, which has been suppressed until now. Hakan kuma ya bayyana kamar yanzu da nake faɗa maka wannan bayanin. Ranar 6 sai aka ce activation of quantum financial system worldwide. An yi activating quantum financial system na duniya, ko? Ka san da haka? Replacing outdated banking system, ta haka ne zai mai da bankunan da kuke mu'amalanta baya. With a secure, transparent and fair framework. Ingantaccen bayyanannen al'amari and da kuma tafiyar da ta ɗauko tsari. Tafiyar da ta ɗauko mene? Tsari. Wanda duk ana yin haka ne saboda me? Ka gani kuma ka fahimta. 17 ga watan Janairun nan, President Trump direct for banks to begin eliminating personal debt. Ya fara isar da saƙon cewa a fara yafe ma wasu basussuka like mortgage, credit card, align with the full implementation of the QFS. Kuma ta haka ne za a samu gundarin tafiyar haɗin haɗakan kan QFS, Quantum Financial System na New Era of Technology. Ranar 20 ga watan Janairu na wannan shekarar, expect a major broadcast revealing governmental banking. Ka zauna ka kasa kunne, za ka ji manya-manyan bayanai na gundarin tafiyar harkan banki da mene da monetary corruption, waɗanda ya kasance cin hanci da rashawa across 10 countries, ƙasashe 10. Me zai faru? Ka kasa kunne a wannan ranar. Potentially marking this one of the most pivotal days in history. Wannan ne ya kamata ka riƙe, ranar da tarihin ba zai taɓa gogewa a zuciyarka ba. Ranar 27 ga watan Janairu, introduction of MedBed. Wannan MedBed ɗin menene? Wani technology ne wanda aka fito da shi da zai iya kallon dukkanin wata cuta da take jikin ɗan adam kuma ya samu maganin cikin sauƙi a gargajiyance ko a mu'amalance ba tare da ya sha wahala ba. Shine suke nufi da MedBed. So za a sake shi zuwa public, offering revolutionary healing and restorations. Za a tabbatar ma da mutane samun sauƙin cututtukan da suke damunsu. And prioritize for children and those in critical condition. Ta haka ne za su iya samun isar da saƙon ɗauke dukkanin wata cuta da suka kunno mata kai a wannan lokacin. So lokacin da aka kulle duniya akan harkan coronavirus, suwa cutan ya fi kamawa? Ƙananan yara da mata. Shi wannan technology ɗin da za a zo da shi a duniya zai kasance wanda za ka iya mu'amalantan shi ne kuma ya baka lafiya a cikin garkuwan jikinka. Sai aka ce healing and restoration especially prioritized for children. Kuma yara ƙanana za su fi me cin moriyarsa. Sannan za a fi ba ma yara ƙanana muhimmanci a kansa. Those who are in critical conditions, wanda ya kasance suna cikin matsi da hali na ƙaƙa-ni-ƙayi. Corona virus suna kiranta da menene sunan ciwon? Virus. To, ka fahimci abin da ake so a faɗa ma? Ranar 31 fa me zai faru? Ranar 29 kai me zai faru? Sai aka ce maka opening of global healing centers. Za a bubbuɗe gurare da aka gina saboda mutane su dinga samun sauƙi. Sun tabbatar da cewa pandemic zai zo. Global healing sector equipped with MedBed, mafi yawancin guraren za a cika su da mene? Da wannan technology. Alongside training programs for preventing life altering technologies. Sannan za a ci gaba da ɗaukan mutane ana training ɗinsu don su iya gudanar da wannan abin da ya tafi akan technology. Ranar 31 ga watan Janairu, global demonstration of MedBed capabilities will showcase their ability to revolutionize health standard by reversing aging and eradicating diseases. Yin hakan na gudanar da wannan abin na demonstrating ɗin shi da za a yi globally na mene? MedBed, sabuwar fasahar da aka fitar da ita wanda za ta iya kiyaye lafiyan garkuwan jikinka ma ba tare da an yi maka allura ba. To za ta yi revolutionizing mene? Waɗannan ƙananan guraren da suke gwamnati take da shi za ta gina ba don komai ba saboda mene? Za ta yi eradicating diseases. Wane disease ne aka sako shi yanzu? Na sha faɗa mana maybe kwalban ma tana Najeriya, fasa ta kawai za a yi. Throughout February 25, har aka shiga wannan watan na Fabrairu, additional pivotal event includes start of the global tribunals.
To hold Big Pharma accountable. Za a fara gudanar da dukkanin wanda suka juya harkar lafiya wajen harkar neman abincinsu ko ƙarya da ƙarairayi. Wanda ya kasance su suke da manyan kamfanoni na magani, amma ba abin da yake. So all these kind of things ya kamata mu fahimta. Su suke da manyan pharmaceutical company inda ake ƙera magunguna, kuma su suke juya akalan duniya saboda kullum ba sa so kuɗin su ya ƙasa. The Declaration of Health Freedom Worldwide. A ranar ne za ka tabbatar da an sanar cewa dukkanin wasu mutane za su samu haƙuri. Za su samu mene? Haƙuri. And a shift towards natural healing methods. Kuma za a bar lokacin can na jiya wanda sai an feɗe ka ko sai an yi kaza ko sai an yi kaza. This upcoming change represents just a new year, just a new chapter for the US. Wannan abin zai tabbatar da ya zo a matsayin sabon wani bayyanannen abu, but a redefinitions of global relations. Shi zai tabbatar da mu'amalantan ƙasashe and human well-being, sannan yanayin yadda mutane ke mu'amalanta a duniya. The world as we know it, duniyar da ka sani yanzu, is on the brink of dramatic transformation. Tana nan tana juyawa ta inda baka taɓa tsammani ba. That will redefine our lives. Wannan abin zai ƙara bayyanar da yanayin yadda za mu tafiyar da rayuwarmu and future, sannan da tunaninmu zuwa gaba. Stay informed, ka kasance mai sauraro, stay prepared, sannan ka zama cikin shiri, and watch history unfold in real time. Za ka kalli yadda gaskiya za ta bayyanar da ƙarya a muraratan. So ‘yan uwana pioneers, Sidarians masu, yana da kyau mu fahimci haka sosai. So da fatan Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.